Biyu hatta yuqama fi saffi, sai an daidaita shi a tsaho. Ya'ani yattaki'u alaihima, hakan nan yake dogara a kansu, min du'afihi, saboda ciwo ya ci shi, amma hirsan ala fadliha, yana da kwaɗayin falalar jam'i, wa khawfan min al-ismi fi tarkiha, kuma yana jin tsoron kar a zana mai laifin cewa ya bar jam'i. Muhimmancin jam'i kenan. Yanzu kai kana ɗan jin ciwon kai ko mura, kawai shi kenan sai ka zauna ka ƙi jama'a. Na'am, ma'aka. Na'am. Na'am, mai tambaya yake cewa mutum ne yana tafiya akan mashin sai ya ji an kira sallah. To kuma inda aka kira sallan, idan ya ce zai tsaya ya kafe mashin ɗin shi ya sallah, za a iya ɗaukewa. Yana tunanin idan ya matsa gaba zai samu masallacin da yake akwai tsaro, zai iya aje abin hawan shi, hankalin shi kwance, ya bi jam'i. To shine yake tambaya, in ya tsallake wancan masallacin yayi laifi? A'a, bai yi laifi ba. Yana cikin manufofi guda biyar na shari'a da ake cewa maqasidut tashri'i. Shari'a ta zo domin ta kare wa mutane addini. Shari'a ta zo domin ta kare wa mutane rayuwarsu. Shari'a ta zo domin ta kare wa mutane hankulansu. Shari'a ta zo domin ta kare wa mutane jinainansu. Na'am, shari'a ta zo ta kare wa mutane mutuncinsu. Shari'a ta zo ta kare wa mutane dukiyarsu. Kaga dukiya yana cikin maqasidut tashri'i, ainihin a kula da dukiyan mutane. Da haka idan aka zo ana so a yi abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya, amma ya zamana idan aka ce za a yi su gaba ɗaya a yanzu, za a rasa ɗayan. Kuma shari'a ta zo duk tana kula da su, duk maqasidut tashri'i ne. In aka ce za a yi su gwame lokaci ɗaya, za a iya asaran wani, amma in aka jinkirta za a iya yin ɗayan kuma a yi ɗayan. To sai shari'a ta ce to a jinkirta. Yanzu idan ya ce an kira sallah, yin sallah cikin jam'i ga matsayin shi a shari'a, to kuma kiyaye dukiyanka ma yana da matsayi a shari'a. In ya ce yanzu zai kafe mashin ɗin akan titi ya shiga sahu, aka ɗauke mashin ɗin, ya yi asaran wannan dukiya. Shari'a ba ta so kai asarar dukiya. Amma idan ka matsa gaba, ƙarfe 1 za a yi sallan, ka isa gida ka samu kai sallan ƙarfe 3, ka yi sallah fa akan lokaci, kuma ba a sace maka mashin ba. Yau shari'a tana kula da maqasidut tashri'i. Idan abubuwa suka haɗu wanda yake za a iya asaran ɗaya daga cikin su, sai a duba da akwai yadda za a yi a fara yin wannan sannan a yi wannan, kuma duka su samu tsira. In akwai, to sai a yi. Da haka sai ya wuce wannan masallaci ya je inda zai sallah cikin natsuwa, yana sallah ainihin a hankalin shi kwance. Ma'aka.
Bambancin aƙida ko fahimta.
Na'am. Na'am, tambaya ne ya ce bambancin aƙida ko fahimta yana sa mutum ya guji masallaci? Tambaya ce. Ƙwarai, bambancin aƙida ko fahimta yana sa mutum ya guji masallaci, ƙwarai da gaske. Wannan da gaske ne. Shikenan kawai na wuce wani masallaci ranan nan, sai na ji malamin masallacin yana cewa, ai da su Imam Malik, yake cewa Imam Malik wai Michael. Ya ce su Bukhari da Muslim wai duka hand out ne na 'yan jami'a. Sai aka ce hayya ala sala, sai in tsaya in sallah a wurin? A'a. Sai na tsaya ne sallah a wurin? Wannan ai saboda ma dai addinin bai da gata ne sosai a cikin al'ummanmu. Inda haka, inda da gata, za a bar shi ya dinga cin zarafin ainihin waɗanda suka yi wa addinin Allah hidima har ya kawo gare mu? To ka gani lalle bambancin aƙida, ko kuma ka zo ka wuce waɗansu suna komai Allah ne, sannan kuma sai ka bi su sallah? A ai al'amari ya lalace kenan. A'a, ba magana ai. Lalle, amma sai ka gane da aka ce bambancin aƙida ko fahimta na hana yin sallah a wani masallaci, eh, idan aƙidan mai rushe addini ne, idan fahimtar mai rushe addini ne. Yawwa, amma idan bambancin fahimta ne, ku masallacinku a fahimtar ku sunna shine a saki hannu.
Sai ka zo masallacin da a fahimtar su sunna shine a riƙe hannu, to ba zai hana aika bin sallah ba ko? Ba mai Iziya ya faɗa ba? Mai Iziya ba ya ce ya halatta yin sallah a bayan al-mukhalifu fil furu'i? A mai Ishmawi ne ma ya faɗa, ya ce ya halatta kai sallah a bayan wanda kuke da saɓanin fahimta a mazhaba. Eh, mazhaba ta sunna fa, ba mazhaba ta bid'a ba fa. Yawwa. To, fasulun rabewa insha Allahu. Wa fadlu salatil jama'ati azimun, falalar sallan jam'i girma gare shi, kama fi tafsiri qaulihi ta'ala, kaman yadda ya zo a cikin tafsirin wannan aya cikin suratul anbiya'i. Allah ya ce wa laqad katabna fi zaburi, Allah ya ce mun rubuta wa Annabi Dawuda a cikin Zabura, min ba'di zikiri, bayan ambato, annal arda yarisuha ibadiyas salihuna, cewa ƙasan nan da ka gani bayan Allah na ƙwarai za su gaje ta ko ba daɗe ko ba jima. Ya ce innahumul musalluna salawatul khams fil jama'ati, su ne masu kiyaye sallah biyar a cikin jam'i. Allah ba zai bari ka taɓe ba. Ana sanyin nan ka fito ai asuba da kai, ba za ka shiga gida ba kuma sai ka yi isha'i, Allah kuma ya bari ka taɓe? A'a. Wa fi qaulihi ta'ala wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ma wayansu malamai sun fassara wannan ayan, za mu rubuta abubuwan da suka gabatar, wa atharahum, da gurabensu. Yawancin malamai na cewa abubuwan da ka saba yi na alkhairi, in baka da lafiya za a rubuta maka wa atharahum. Abubuwan da ka aikata na sadaqatun jariyatun, bayan ka rasu za a ci gaba da rubutawa wa asarahum. Sai wa'insu malamai suka ce wa asarahum shine ai khutahum, tattakin da suke zuwa masallaci. To wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Wa fi sahihi, ya zo a cikin Sahihi Muslim daga hadisin Abi Huraira, anna Rasulullah, lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, kala, ya ce man tatahhara fi baitihi, duk wanda yayi sallah, duk wanda yayi alola a gida. Kaga falalan yin alola a gida kuma. Yin alola a gida ma na da nashi muhimmancin da falalan. Summa masha ila baitin min buyutillahi, sannan ya tattaki zuwa wani ɗaki daga ɗakunan Allah, li yaqdiya faridatan min fara'idillahi, dan ya aiwatar da wata farilla daga sallolin da Allah ya wajabta. Kanat khatawatuhu, tattakin nan da zai yi, ahadu ma tahuttu khati'a, in ya taku ɗaya za a kankare ne zunubai, wal ukhra tarfa'u daraja, in ya taku ɗaya kuma a ɗaga mai daraja. Fa idza salla, in ya shigo masallaci yayi sallah, lam tazilil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su gushe ba suna ne salati, ma dama fi musallahu, matuƙar yana nan inda yayi sallan, alladhi salla fihi. Yaquluna, mala'iku za su yi ta cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu. Allahu akbar. To ina wa'anda daga an yi sallama za su ɗau waya kaman an zungure su, su fita da gudu, wai sun je amsa waya. Ana sallama sun fice da gudu. Allahu akbar. Masakin, kai da baka fitan nan ba kana ta subhanallah, alhamdulillah, mala'iku na ce maka Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Allah, wannan bawan naka duk zunuban da ya, Allah ka gafarta ne. Allah, wannan bawan naka da ya idar da sallah ya sallame amma ya ki tashi yana ambatanka, Allah ka tausaya ne. Ka kusan wallahi ko mutum ne ba mala'ika ba ya tsaya a kanka yana cewa Allah ka gafarta wa wannan, Allah ka ji tausayin wannan, ka kusan Allah mai karamci ne, Allah ba zai ji wannan maganan ya batta ba. To yaya in mala'iku suka faɗa? Kai malam, wanda suke yan abin nan, yan rigirgen nan malam, Allah ya sauke. Da haka mala'iku ya ta maka addu'a, malam yu'zi fihi, matuƙar dai baka faɗi wata magana ta cutarwa ba a ciki. Al'adha shine maganganu na cutarwa. Lan yadurrukum illa mene? Illa aza. Aza da baki, magana maras kyau. Malam yu'zi fihi, matuƙar bai zagi wancan ko ya ci zarafin wancan ba. Aw yuhdisu fihi, ko kuma ya karya alola. In yi kari shine alhadath ko yayi kari. To in alola shi ta warware, to shikenan, nan kuma sai kuma ya jira gobe insha Allah, ko kuma sai ya jira anjima sallar da ke zuwa. Amma dai wannan sallan kuma shikenan ya samu abin da ya samu.
Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Shin bana nuna muku abin da Allah ke kankare zunubai da kurakurai da shi ba? Wa yarfa'u bihi darajati, Allah ke daga darajar mutane da shi. Kalu, suka ce, bala ya Rasulullahi, eh ya ma'aikin Allah. Qala, annabi ya ce, isbagul wudu'i ala al-makarihi, ka cika alola a lokacin da baka son ka cika. Lokacin sanyi yanzu kenan, ana jin tsoron ai alolan nan uku uku kuma a zuba ruwan sosai, kana ɗan shafawa kana guduwa. A'a, to kayi da kyau. Wa kasratul khuta ila al masajidi, da yawan tattaki zuwa masallatai, wa intizarus salati ba'da salati, da jiran sallah bayan sallah. Fadhalikum ar-ribatu, fadhalikum ar-ribatu. Wannan sallah da zaka yi asuba, kana nan hankalinka na makale da azahar, in kai azahar hankalinka na makale da la'asar, in kai la'asar kana tunanin magriba, in kai magriba kana tunanin isha. Annabi ya ce fadhalikum ar-ribatu, wannan shine tsaron dako. Shi ko tsaron dako a wurin Allah, annabi ya ce ribatu yawmin fi sabilillahi, tsaron dako na yini ɗaya don Allah, kana ma'aikacin custom ko immigration, ko ku ne jami'an tsaron da ke kan boda, in kai wuni ɗaya kana custom ko immigration, kana kan boda, kana kare wannan ƙasa taku, annabi ya ce khairun minad duniya wa ma alaiha, ladan da za a baka yafi alkhairin duk duniya da abin da ke cikinta. In dai fa ka tsare aikinka ko ba wai kana tsaron dako kana gyara aljihunka ba. A kawai ka je daidai, ka dai tsaron dakon, yawwa, kar kai wata sabga kuma daban. Wa alaikum salam. Biyu ne. Na'am. A'a, bari in ɗan koya maka wani abu guda. Idan za ka yi tambaya, ka daina ba malamin da kake wa tambaya lamiri. Ni kai mun fatan damuwa malam. Allah raba ka da damuwa, Allah raba mu da damuwa. To wannan ya ishe ka ansan tambaya, sai ka koyi magana. Ansa ka kenan. Nan ma fa. Amin, amin. Ya shiga ina? Na'am. Eh, ba sai ya ja su sallah ba duk a huta, tunda dai an ce ya ja su sallah, ba sai ya ja su ba duk ya huta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fadhalikum ar-ribatu, fadhalikum ar-ribatu, rawahu Muslim. Al-kabiratu sabi'a wa sittuna, kabira ta 67, al-idraru fil wasiyya, shine mutum yana da dukiya, sai ya zama cikin ƴaƴan nashi akwai waɗanda baya so su gaje shi, ko cikin matan nashi, sai ya bar wata wasiya domin ya tauye musu don kar su mora. Yana jin haushin wata matar shi, ko kuma zai rasu bai da magada sai wan shi ko ƙanin shi ko ƙanwai, sai ya bar wasiya domin dai kar su moru. To shi ma laifi ne. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce min ba'd wasiyatin yusa biha, bayan wasicin da yake audenin ko bashi, ghaira mudarin, amma ba da cutarwa ba, ai ghairu mudkhil darri ala alwaratha, kada mutum ya cutar da ya shigar da cuta ga magadan shi. Wa huwa shine an yusiya bidainin laysa alaihi, mutum sai zai mutu sai ya ce to ya ga kuɗin shi ₦1,000 ne misali, sai ya ce wane wane yana bi na ₦950. To ashe ƙarya ne, saboda dai kawai kada magadayin su samu abin da za su gada, sai ya bar su da 50. Ai gairu yuridu bidhalika darar warasa, yana so ya cutar da ainihin magada. Famana Allahu minhu, Allah ya hana. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wasiyatan min Allah, wannan wasici ne daga Allah, raban gado wasici ne daga Allah, ba a yadda wani ya wasa a cikin maganan da ya shafi raban gado ba. Wallahu alimun halim, Allah masani ne kuma mai matuƙar haƙuri.
قال ابن عباس، عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ya ce, yuridu ma ahalla Allah min fara'idihi fil mirasi, ma'ana abubuwan da Allah ya halatta na daga yadda ake raban gado. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya da'a ga Allah da manzon shi, fi sha'anil mawaris, a sha'anin raban gado. Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi wa'ansu koramu, tajri min tahtiha al-anharu, wanda a wa'insu aljanna gonakai wanda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. Wa dhalikal fawzul azim, shiga aljanna shine babbar rabauta. Wa man ya'si Allah, wanda ya kangare wa Allah, wa rasulahu, da manzon shi. Qala Mujahid fi ma faradallahu min al mirasi, ga yadda Allah ya tsara raban gado, shi kuma yayi nashi daban. Wa qala Ikrima an Ibn Abbas: man lam yarda bi qasmillahi, wanda bai yarda da rabon da Allah yayi ba, wa ya ta'adda ma qala Allah, ya ketara abin da Allah ya ce na rabon gado, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta. Wa qala al-Kalbi: ya'ani yakfuru bi qismatillahi al-mawarisa, wanda ya kafirce wa rabon da Allah yayi na gado, wa ya ta'adda hududahu, ya ketara iyakan Allah, istihlalan, yana ganin yin hakan halal ne, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, yana mai dawwama a ciki, walahu azabun muhin, yana da azaba ainihin ta wulakanci. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innar rajula, lalle mutum, awul mar'a, ko mace, la ya'malu bi ta'ati llahi 60 sana, mutum yakan yi shekara 60 yana aikin ƙwarai, thumma yahduruhum al-mautu, sai mutum ajalin shi ya zo, fa yadarrani fil wasiya, sai ya kirkiri wasiyan ƙarya ya bari, fatajibu lahum naru, daga nan wuta ta wajaba a kansu. ثم قرأ أبو هريرة هذه الآية: من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. رواه أبو داود. Malamai sun yi magana akan ainihin isnadin hadisin. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم annahu qal: man farra min mirasi warithin. Shi ma dai malamai sun yi magana kan isnadin wannan hadisin, Ibnu Majah ne ya ruwaice shi. Duk wanda ya gujewa gadon wani mai gado, qata Allahu mirathahu min aljanna, shi ma Allah zai yanke mai nashi gadon daga aljanna. Wa qala alayhi salatu wassalam: inna Allah qad ata kulli dhi haqqin haqqahu, lalle Allah ya ba duk wani mai haƙƙi haƙƙin shi, fala wasiyata liwarithin, duk wanda yake da gado to ba a bar mai wasiya, ya tsaya ya ci gadon shi. Amma mutum yana ciwon ajali kuma shikenan sai ya bar wasiya, yana da ɗa da zai ci gado, kuma sai ya ce ya ba ɗan shi gida kaza wasiya, in ya rasu gida kaza na ɗan shi ne. A'a, kuma ya ci wannan gidan na wasiya, sannan kuma ya zo a yi rabon gado da shi. A'a, in za ka yi kyauta, ka yi kyauta. Kana da ɗa zai yi aure, kana so ka ba shi gida, a lokacin kana da wadatan da za ka yi haka, sai a changing of ownership, a cire sunanka a sa sunan ɗan, shi kenan ya zama nashi. Sanda ƙanin shi zai yi aure, kana da wadata, kai ma kai ne, shi ma kai ne. Sanda duk wanda ka ba abu ba wasiya ba, idan ka bayar bayarwa na sosai, aka yi changing of ownership da komai cikin 'ya'yanka, wannan ya halatta. Mai risala ya yi bayani cikin risala ko? Mai risala ya yi bayani cewa ainihin ya halatta ka ba 'ya'yanka, wani daga cikin 'ya'yanka dukiya ko yaya take, ba laifi ba ne. Kuma bayan ma wannan bayani na mai risala, to kai ai dama rayuwar dama haka take ma. Babu yadda za a yi a ce ‘ya'yanka abin da ka ba wani shi za ka ba wani, shi za ka ba wani, shi za ka ba wani. A'a, da aka yi maganan cewa kada wani ya kar ku fifita wa'insu ‘ya'yanku akan wasu akan kyauta, ana nufin kyautan da zai bayyana ka nuna ƙeta a ciki, ka nuna akwai ‘ya'yan mowa a gidanka, akwai ‘ya'yan bora a gidanka, shi ake nufi. Kaga wannan ai zai haɗa faɗa. Amma wannan ka zo za ka aurar da ‘yarka, misali, za ka aurar da ‘ya, shikenan sai ka sai mata kayan ɗaki, kai mata gado seti da sauran abubuwan duk kuka fi ni sani, da katifa da komai, aka yi mata gara, aka yi mata komai, aka kai ta gidan miji.
Sai wani ya zo ya ce Annabi ya ce a daidaita tsakanin 'ya'ya a wurin kyauta, da haka 'ya'yanka da ita zaka aurar kai mata kayan ɗaki, 'yarka 'yar shekara 10 kai mata kayan ɗaki, yadda ake ba nono kai mata kayan ɗaki, wai kowa kai mai kayan ɗaki saboda adalci ko saboda rashin lissafi ko? Ita wannan da ake ba nono ina ne ɗakin ta? Ba bayan uwarta ne ɗakin ta ba? Tana da ɗakin da ya wuce nan? Tana da wani gadon da ya wuce bayan uwarta? To wani ɗaki za ka yi mata? Allah ya kai mu lokacin aurar da ita, ita ma ba sai kai mata ba? Ko ba haka ba ne? Ana nufin kowa kai ne abin da ya dace da shi a lokacin da ya dace, shine kyauta, shi ake nufi. Wannan yaron yana jami'a, kuɗin break ɗin shi ₦500. Wannan yaron yana sakandare, kuɗin break ɗin shi ₦200. Wannan yaron yana firamare, kuɗin break ɗin shi ₦100. Wannan yana nursery, break ɗin shi bobo da biskit. Sai ka ce za ka yi adalci, ka siya wa ɗan nursery bobo da biskit, ɗan firamare bobo da biskit, ɗan sakandare bobo da biskit, ɗan jami'a bobo da biskit. Kai ma ka zama bobo. Amin amin. Malam ya ce wa qala alayhi salatu wassalam, inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Allah ya ba duk wani mai haƙƙi haƙƙin shi, babu wasici ga magaji. Sahahu Tirmidhi. Al-kabiratu thamina was sittuna, kabira ta 68, al-makaru, makirci. Wannan ba halin musulmi ba ne. Wal khadi'a, da yaudara, ba halin musulmi ba ne. Qala Allahu azza wa jal, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci kan wanda ya aikata yake komowa. Wannan ayar ce ta cikin suratul Fatir, ita ce Malam Bahaushe ya ɗauka ya ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Shine ai aya ce, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Shine kaji yadda ayar take. Shine ka san Malam Bahaushe akwai karatu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, al-makru wal khadi'atu fi an-nari, makirci da yaudara wuta. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, la yadkhulu jannata khabbun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai mummunan ɗabi'a babu shi babu shiga aljanna, shine alkhabbu, mayaudari, wala bakhilun ko marowaci, wala mannanun ko mai guri. Khabbu dai shine mayaudari. Wa qala sallallahu alaihi wa qala Allah ta'ala anil munafiqina yukhadi'una Allah, wai su suna yaudaran Allah, wa huwa khadi'uhum, Allah na maida musu yaudarar su. Qala al-Wahidi, yu'amaluna mu'amalatal mukhadi' ala khida'ihim, Allah ne musu mu'amala irin mu'amalan wanda yake yaudara akan aikin su na yaudara. Wa dhalika annahum yu'tawna nuran kama yu'tal mu'minuna. Munafikai ranar lahira za a ba su haske irin na muminai tunda suna sallah. Fa idza madaw ala sirati, suna zuwa kan sirati, utfi anuruhum, sai a ɗauke wutansu da haskensu, wa baqaw fi zuluma, su wanzu a cikin duhu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam fi hadithin, wa ahlun nari khamsa, yan wuta su biyar ne. Wa dhakara minhum rajulan la yusbihu wa la yumsi illa wa huwa yukhadi'uka an ahlika wa malik. Daga cikin siffofin yan wuta, in kaga waɗannan ɗabi'u guda biyar, to ɗabi'un mutane a yan wuta ne. Duk wanda ya samu kanshi a cikin biyar ɗin nan, to ya ɗauki ɗabi'an yan wuta. Cikinsu mutumin da bai wayan gari bai yammaci face yana yaudaranka akan iyalinka da dukiyarka. Ka amince da shi, amma shi kuma kullum yana neman sa'a ne akan ka, wal iyazu billah. Butulci kenan. Al-kabiratu tasi'a wa sittun, kabira ta 69, man jassa ala al-muslimina wa dalla ala auratihim, wanda yake leƙen asiri wa musulmai, yana nuna wa magabta ga inda za a iya bullo wa musulmai, ta nan ne suke da rauni, nan ne area of weakness na al'umma, sai ya dinga nuna wa makiya domin a kassara al'umman Annabi. To wannan ma yana da babban laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadisu Hatib ibn Abi Balta'a, a ciki akwai hadisin Hatib ibn Abi Balta'a. Kaga yadda ainihin Annabi ya tsawatar da shi akan abin da yayi na rubuta wa kafiran Makka wasiƙa cewa ga Annabi nan tafe zai yaƙe su. To kaga wannan laifi ne.
Annabi kuma ya tsawatar da shi. Wa anna Umar arada qatlahu bima fa'ala, Umar ya so ya kashe shi akan wannan aiki, fa mana'ahu Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi min qatlihi, ya kashe Hatib, li kaunihi shahida Badaran, dan da shi aka yi yaƙin Badar. Wa idza tarattaba ala jassihi, idan har wanda yake leƙen asiri akan daular musulunci, leƙen asirin nan nashi ya janyo wahanun alal Islami, rauni akan musulunci, wa alihi, da musulmai, wa qatlin, da kashe musulmai, aw sabiyin, ko kama wa'ansu informers kenan ko wa'anda za su dinga faɗawa a kidnappers, suna ce musu ai wane yana da kuɗi, ai wane kaza, wani ma ko sisin bai da shi wallahi, cewa za a ai kanin baban shi mai kuɗi ne. Ikon Allah, to ina ruwan da kuɗin kanin babanka? Amma sai a je ai ta nunawa, sab duk wanda kaga an kama to da akwai informer a ciki. Aw nahbin, ko kuma yadda za a je a nuna a ƙwace wa wani dukiyar shi, zai yi tafiya, wani ya ce to gashi nan zai yi tafiya, ku tare shi, yana da kaya. Wannan ba abun wasa ba ne. Nawa za a baka in ka ba da information din? Yau ci a baka wa'insu 'yan kuɗaɗe, wa'anda wa'annan kuɗaɗen wallahi ba za su taɓa sa ka kai arziki ba, kuma wallahi ba za ka taɓa jin daɗi da su ba. Ai su kuɗi kaɗan sun fi daɗi, amma wallahi muna son da yawa. Allah kuwa, amma kaɗan sun fi daɗi. Ka san Allah, in kana da kuɗi da yawa baka iya cin abinci, baka iya morewa, amma kaga 'yan kaɗan ɗin nan sun fi daɗi. Eh, amma Allah ya bamu da yawa kuma ya bamu daman mu ci su da kyau. Eh mana, ai haka ne ko? Eh, musu albarka kuma. To shi wanda yake informer ɗin nan, me za a bashi? Me za a bashi? Amma ya kalli ya zamo sanadiyan shigar da tsoro a cikin al'umman musulmi. Ka nuna wani a kama shi, matar shi ta kasa bacci, ƴaƴan shi su kasa bacci, dangin shi hankalinsu ya tashi, kowa hankali, duk saboda kai kaɗai, saboda masifa. Da wani fuska zaka je wa Allah da ya halicci wannan bawan Allah da ka tozarta, ka tada hankalin dangin shi? Me zaka ce wa Allah? Allah ya sauke. Aw shay'un min zalika fa hadha mimman sa'a fil ardi fasadan, wannan yana cikin waɗanda suke yaɗa barna bayan ƙasa, wa ahlakal harsa, masu ɓata hatsi, wan nasal, da dabbobi, fa yata'ayyanu qatluhu, wajibi ne hukuma ta kashe irin waɗannan, wa haqqa alaihi al'azab, azaba ta tabbata a kan shi. Fa nas'alullahi al'afwa wal afiya, Allah muke roƙo ya mana afuwa ya ba mu kariya. Wa bid darura, kuma ai abu ne ma wanda yake wajibi ne ma, yadri kullu zai hissin, duk wani wanda yake da hankali yana fahimtar annan namima, lalle annamimanci, kai labari, idza kana min akbar al-muharramat, in annamimanci na cikin manya-manyan zunubai, fa namimatul jasusi akbar wa a'zam. Annamimancin dan leƙen asiri ai shi ne mafi girman annamimanci. Na'udhu billahi min zalika, muna neman Allah ya tsare mu daga wannan ɗabi'a. Wa nas'aluhu al-afwa wal afiya, Allah muke roƙon ya mana afuwa ya ba mu kariya. Innahu latifun, Allah mai tausayawa bayin shi ne, khabirun masani, jawadun mai yawan kyauta, karimun mai karamci. Al-kabiratu sab'una, kabira ta 70, sabbu ahadin min as-sahabati ridwanullahi alaihim, zagin ɗaya daga cikin sahabbai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da aka duba, aka duba, aka duba, aka ga cewa ka dai fito ka zagi Allah kai da wuya. Aka ga ka fito ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wuya. Sai suka gane cewa to wai ai idan ka ce mutane kar su bi Allah, kar su bi annabi, sai sun bi. To abin da za su yi, wanda ya ɗauko saƙon Allah ya kawo, wanda ya ɗauko saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo, to abin da za a yi kawai sai a ce ana son Allah, ana son annabi, amma waɗanda suka kawo saƙon Allah nan da annabi mutanen banza ne. To idan ta tabbata cewa waɗanda suka kawo saƙon Allah da annabi mutanen banza ne, to shin akwai saƙon Allah da annabin ma kenan? Ai babu kenan. Wato shi yasa ya kamata ku gane, ko da yaushe muka zo magana kan shi'anci sai ka ji mun fara magana akan ƴan shi'a na zagin sahabbai. Akwai waɗansu munanan aƙidu da ƴan shi'a ke da shi ba za su ƙirgu ba, amma mun fi ba da focus Akan zagin sahabbai. Domin babu wanda ya san Allah da annabi sai da sahabbai suka rayu da annabi, suka ce sun ga annabi. Hassan al-Basri bai ga annabi ba, sai sahabbai suka ce ne sun ga annabi, ai sun ga wani bawan Allah mai gaskiya, ba a taɓa ganin mutumin kirki irin shi ba, ba a taɓa ganin bawan Allah irin shi ba, kuma ya zo da wani abu, shine saƙon Allah, sunan shi Alƙur'ani. Gashi nan daga Fatiha zuwa Nasi, lokacin Abubakar aka rubuta, lokacin Usmanu aka yi kwafi shida aka aika sauran garuruwa, gashi nan Ƙur'ani ne. Suka ce wa Hassan al-Basri, suka ce ne ai mun yi rayuwa da wani sunan shi Muhammadun Rasulullah. Duk su suka isar da wannan saƙon gabaki ɗaya. To sai suka gane cewa au, wato 'yan Shi'a sun gane tunda ba za ka zo ka ce Allah ƙarya yake, annabi ƙarya yake ba, to sai ka ce 'yan aiken annabi ƙarya suke yi. Shikenan kaga ba aiken annabi. Shi yasa malam ya ce babban laifi na 70 wanda zai rushe maka addini gabaki ɗaya shine ka rena 'yan aiken annabi. To ka rena annabi ne, kuma ka mai da musulunci, kai rejecting din musulunci. Allah ya sauke. Sabata fi sahihaini, ya tabbata a Bukhari da Muslim, anna Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki na cewa, man adali waliyan, duk wanda ya gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, to ne mai shelan ya fito na fito da shi mai yaki. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina, inji annabi. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannun shi, law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban, da ɗayan ku zai yi sadakan zinare kwatankwacin dutsen Uhudu, zinare kwatankwacin dutsen Uhudu. Yanzu nawa ne gram na zinare? Gram fa aka ce, ba fa kilogram ba fa. Kilogram la'alla ba zai wuci girman murfin kofin nan ba. Gram kaɗai nawa ne? Kilogram na zinare a yanzu, kilogram na zinare zai yi kusan naira miliyan 60 da wani abu. Kilo na zinare, kilo ɗaya na zinare ya wurin miliyan 60. Kilo ɗaya na zinare ko ba zai wuci kofin nan ba. To girman dutsen Uhudu, inda za ka yi sadaka da shi na zinare, Bilal radiyallahu anhu ya yi sadakan kwano na alkama ko rabin kwano na alkama, rabin kwanon nan na alkama na Bilal wallahi ya fi dukiyar wanda ya fi kowa kuɗi a duniya gaba ɗaya. A yi sadaka da shi, a gina masallatai, a gina asibitoci, a ci da talakawa da mabukata, ladan da za a bashi bai kai ladan rabin kwano da Bilal ya yi sadaka na dabino ko alkama ba. Allah ya fi son na Bilal akan na dukkanmu. Allah ne ma ya zaɓe su wallahi. Suka zauna mana da annabinmu, suka kula mana da annabinmu, suka girmama annabinmu, suka ƙaunaci annabinmu, suka ba annabinmu kariya, har annabi ya ji daɗin zama da su, yi mana addu'a bai tsine wa al'ummanmu ba, har ya koma ga Allah yana son shi suna son shi, yana son su suna son shi, al'umman mu ta albarka. Wallahi kaman wanda ya zauna da mahaifinka lafiya ne, ya karrama mahaifinka, ya goya mahaifinka, ya kai mahaifinka aikin haji, ya kawo muku abinci gida kuka ci, yi wa mahaifinka riga, yi wa mahaifinka wando, yi jinya wa mahaifinka, ya gina wa mahaifinka gida, yi ma mahaifinka komai. Yau ɗin nan sai mahaifinka ya rasu ya bakka da shi, ya za ka dinga ne? To su sahabbai su suka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wannan ƙaunar. To sannan kuma sai a ce maka ai wannan Abubakar ɗin da ka gani annabi yana ciwon ajali Abubakar na ba da sallah, ai munafiki ne. Ai Aisha radiyallahu anha da Hafsa radiyallahu anha wai su suka sanya wa annabi guba ya ci ya mutu. Ai kaza, wato ka tabbatar da cewa waɗannan mutane zindiƙai ne, musulunci suke so su rusa. La na'am malam.
La tasubbu ashabi fa walladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Mukharrajun fi sahihaini. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Allah Allah fi ashabi, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah game da sahabbaina, la tattakhiduhum ghadan ba'di, kar ku mai da sahabbaina su zamo target na koyan seti akan zage-zage bayana. Faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum, wanda ya so su dan yana so na ya so su. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wanda ya ki su dan yana ki na ya ki su. Wa man adahum faqad adani, wanda ya cutar da su ya cutar da ni. Wa man adani faqad adha Allah, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Wa man adha Allah, duk wanda ya cutar da Allah, aushaka an ya'khudhahu, Allah yana dab da ya kama shi. Akhrajahu at-Tirmidhi. Fa fi hadha al-hadith wa amsalihi bayanu halati man ja'alahum gharadan ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi na bayanin halin wanda ya mai da sahabbai abin seti bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa sabbahum, ya zage su, waftara alaihim, ya musu kirkiran ƙarya, wa abahum, ya aibanta su, wa kaffarahum, ya kafirta su, wattara alaihim, ya musu tsaurin ido. Wa qawlu sallallahu alaihi wa sallama, Allah Allah, kalimatu tahzirin, kalma ce ta gargaɗi wa inzarin, kama ya qulu muhazziru annara annara, ay ihzarun nara, ku kiyayi wuta. Wa qawlu la tattakhiduhum gharadan ba'di, ay la tattakhiduhum gharadan lisabbi wa ta'ani, kar ku mai da sahabbai wurin setin ku na wurgaje zage-zage da suka. Kama yuqalu ittakhadha fulanun gharadan lisabbihi, kaman yadda ake cewa ya riki wani abin zagin shi, ai hadafan lisabbi. Wa qawlu faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum, fa hadha min ajallil fada'il wal manaqibi, wannan cikin manyan manyan falaloli da daraja, li'anna mahabbata sahabati likaunihim sahibu rasulallah, dan duk wanda ya so annabi ya so shi ne, a duk wanda ya so sahabbai ya so su ne dan sun sahabci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma ahabba, faman ahabbahum fa inna ma ahabba an-nabiyya sallallahu alaihi, na'am, likaunihim sahibu rasulallah wa nasaruhu, ko suka taimaki annabi, wa amanu bihi, suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka ƙarfafa shi, wa wasau, suka ba da kansu, bil anfusi wal mali, suka baza dukiyarsu da rayukansu dan shi. Faman ahabbahum fa inna ma ahabba nabiyya, wanda ya so su ya so annabi ne kadai. Fa hubbu ashabin nabiyyi, son sahabbai, unwanu mahabbatihi, alama ce ta son annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bughduhum wa bughduhu unwanu bughdihim, ko wa bughduhum unwanu bughdihi, kin sahabbai alama ce ta kin annabi. Kama jaa fil hadith sahihi, hubbul ansari min al imani, san yan Madina na daga cikin imani, wa bughduhum min an nifaqi, kin suna daga cikin munafinci. Wa ma dhaka illa li sabiqatihim, ba dan komai ba dan saboda sun yi gaggawa wurin karɓan addini, wa mujahadatihim, sun yaƙi a ada Allah, makiyan Allah, bayna yaday rasulillah, a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa kadhalika hubbu aliyin, san Sayyidina Ali radiyallahu anhu, min al-imani, yana daga cikin imani, wa bugduhu, kin Sayyidina Ali, min an-nifaqi, yana daga cikin munafinci. Kaji aqidan Ahlus sunna. Mu ba mu da ba mu yadda mun rasa kowa ba, mun so annabi, kuma mun so ainihin sahabbai, kuma mun so iyalan gidan annabi, mun so matan shi, mun so zuriyar shi. Mu ba mu rasa kowa ba. Ahlus sunna ya haɗa kowa. Wa inna ma yur'u fada'il sahaba, ana sanin falalan sahabbai ne radiyallahu anhum, man aw ya'rifu kenan man tadabbara ahwa'am ahwalahum, wanda ya tunani game da halayen sahabbai shine zai san falalarsu, wa siyarahum, da tarihinsu, wa atharahum, da abu da tasirinsu, fi hayati rasulillah, ko guraben da suka bari a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'da mauti, da bayan mutuwan shi, min al musabaqati ila al imani, yadda suka yi gaggawan yin imani a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, wal mujahadati lil kuffari, suka yaƙi kafirai, wa nashrid dini, suka yada addini, wa izhar sha'air al islami, suka bayyana alamomin musulunci, wa ila'i kalimatillahi wa rasulihi, suka daga kalmar Allah da manzon shi, wa ta'alimi, suka karantar da fara'idihi, farillan addini, wa sunanihi, da sunnonin addini. Wa laulahum, wallahi ba dan sahabbai da Allah ya sanya ba, ma wasala ilaina min addini aslun wala far'un.
Da ba wani abin da zai iso mana na addinin Musulunci tun daga asali na aqida har zuwa furu'a na fiqhu. Wala alimna min al-fara'idi, da ba za mu san farillai ba, was sunan, da sunnoni, sunnatan wala fardan, ko ɗaya. Wala alimna min al-ahadisi wal akhbari shay'an, da ba abin da za mu sani na hadisai. Faman ta'ana fihim, wanda ya soke su, aw sabbahum, ko ya zage su, faqad kharaja min ad-din, ya fice daga addini, wa maraqa min millatil islam, ya fice daga hanyar min millatil muslimina, daga hanyar musulmai. Li'anna ta'ana la yakunu illa an i'tiqadin masawihim, domin duk wanda ya soki sahabbai ya kudurta a zuciyar shi ne cewa sahabban suna da munanan laifuffuka, kuma yana ganin bakin su, wa idmaril hiqd fihim, yana kulla kofe a cikin wayannan sahabbai, wa inkari ma zakarahu Allah ta'ala, yana da ja ne akan abin da Allah ya ambata fi kitabihi, cikin Qur'ani, min sana'ihi alaihim, na daga yaban da yayi wa sahabbai, wa mal rasulillahi, da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, min sana'ihi alaihim, na yaban sahabbai, wa bayani fada'ilihim, da bayanin falalarsu, wa manaqibihim, da darajarsu, wa hubbihim, da sansu, wa li'annahum ardal wasa'il min al-ma'thuri wal wasa'id min al-manqul, dan su sahabbai ardal wasa'il su ne mafi yardan hanyar da zaka bi, min al-ma'thur, na daga abin da zaka ruwaito, al-ma'surat, wal wasa'id su ne tsani, min al-manqul, na duk abin da zaka ciranto na addini. Wa ta'an fil wasa'ili, in ka soki hanya, ta'anun fil asl, ka soki asali. Wal izdra'i bin naqili, in ka rena wanda ya ɗauko maka labari, izdra'un bil manquli, ka rena labarin da aka ɗauko ne. Hadha zahirun, wannan zahiri ne, liman tadabbarahu, ga wanda ya tunani, wa salima minan nifaqi, kuma Allah ya kuɓutar da shi daga munafinci, wa min zandaka, da zindiƙanci, wal ilhadi, da kauce hanya, fi aqidatihi, a aqida. Wa hasbuka ma jaa fil akhbari, abin da ya zo a cikin hadisai, wal athari, ya ishe ka, min zalika, ka qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, inna Allah iktarani, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, ma'anan shi ingantacce ne, yadda yake isnadin shi bai inganta ba, al-Imam Tabarani ya ruwaita cewa inna Allah ikhtarani, lalle Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li ashaban, ya zaba min sahabbai, faja'ala li minhum wuzara'a, cikin sahabban nan Allah ya zaba min wazirai, wa ansaran, da mataimaka, wa asharan, da sirkai. Faman sabbahum, wanda ya zage su, fa alaihi la'natullahi, Allah ya tsine ne, wal mala'ika, da mala'iku, wan nasu ajma'ina. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama Allah ba zai karɓi sarfan, wata farilla tashi ba, wala adalan, ko kuma nafila. Wa an Anas, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, qala qala unasun min ashabi rasulillah, wa'insu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, karabu da Abdurrahman, suka ce inna nusabbu, cikin sahabbai wa'insu mutane suke cewa ya rasulullahi, ana zagin mu. Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sabba ashabi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in, wanda ya zagi sahabbaina, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta dukkan mutane sun tabbata a kan shi. Hadisi ne wanda Tirmidhi ya ruwaita. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi wanda al-Imam Baihaqi ya rawaita cikin Sunan, da akwai magana kan isnadin shi, inna Allah ikhtara li, Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li ashabi, wa ja'ala li ashaban wa ikhwanan wa asharan, ya zaba min sahabbai, ya sanya min wa'annan sahabbai, sahabbai na ne, ƴan uwana ne, surukaina ne. Wa sayaji'u qaumun ba'dahum, bayan su wa'ansu mutane za su zo, ya'ibunahum, suna aibanta su, wa yanqusunahum, suna dangana musu tawaya. Fala tuwakiluhum, kar ku ci abinci da su a kwano ɗaya, wala tusharibuhum, kar ku sha abin sha da su a kwano ɗaya, wala tunakiyuhum, kar ku aure su, kar su aure ku, wala tusallu alaihim, in sun mutu kar ku yi musu sallah, wala tusallu ma'ahum, kar ma ku yi jam'i da su. Duk kaga an huta, an rabu da su. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ya faɗa a hadisin da al-Imam Tabarani ya ruwaita da isnadi ingantacce cewa idza dhukira ashabi fa amsiku, in kun ji ana musu, wane yana cewa to ai sahabi wane ma yayi kuskure, ai wane ma yayi kuskure, Ku iya bakinku. Wa idza dhukira nujum fa amsiku. In an fara magana akan ilimin taurari na sanin gaibi, ku iya bakinku. Wa idza dhukira al-qadru fa amsiku. In an fara musu akan kaddara, to ya akai Allah yayi kaza, ya akai kaza, ya akai kaza, Annabi ya ce ka iya bakinka. Qala ulama'u, malamai suka ce ma'anahu man fahasa an sirril qadri fil khalqi, wanda ya je bincike akan sirrin kaddaran Allah a cikin halittu, to shine aka hana. Wa huwa ayl imsak, kamewa din alamatul imani, alama ce ta imani, wa taslimu li amrillahi, da miƙa wuya ga al'amarin Allah. Wa kadhalika nujumu, hakan nan taurari, man yataqada annaha fa'ala, wanda ya kudurta cewa taurari suke yi, aw laha ta'sirun, ko su suke da tasiri, min ghairi iradatillahi azza wa jalla, ba da nufin Allah mai girma da buwaya ba, fa huwa mushrikun, mushriki ne. Wa kadhalika man dhamma ashaba rasulillahi bi shay'in, duk wanda ya zargi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa tatabba'a atharatihim, yake bibiyan tuba-tubansu, wa zakara aiban, yake ambatan wani aibi, wa adafahu ilaihim, yake jinginawa zuwa gare su, kana munafikan, munafiki ne. Bal wajibu alal muslimi, wajibi akan musulmi, hubbullahi wa hubbu rasulihi, yaso Allah yaso manzan Allah, wa hubbu ma jaa bihi, yaso abin da yazo da shi, wa hubbu man yaqumu bi amrihi, da kuma yaso wanda yake tsayuwa da al'amarin addinin Allah, wa hubbu man ya'khudhu bi hadihi, yaso wanda yake riko da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa ya'malu bi sunnatihi, yake aiki da sunna, wa hubbu ahlihi, kaso iyalan Annabi, wa ashabihi, da sahabbai, wa azwajihi, da matan shi, wa auladihi, da 'ya'yan shi, wa gilmanihi, da bayin shi, wa khuddamihi, da masu hidimta me, wa hubbu man yuhibbuhum, kaso wanda ya so su, wa bughdu man yubghiduhum, ka ki wanda ya ƙi su. La'anna awsaqa ural imani al-hubb fillah, domin cikin igiyoyin imani, igiyar da tafi ƙarfi wacce za a san lalle kai muminin gaske ne, ka dinga son mutum baka son shi sai don Allah, baka son shi don komai sai don Allah. Wal bughdu billahi, cikin alamomin imani ka ji baka son mutum ba don komai ba saboda baya son Allah. Qala Abu Ayyub As-Sakhtiyani radiyallahu anhu, man ahabba Ababakarin, duk wanda yake son Abubakar, faqad aqama manarar dini, ya tsaida ainihin hasumiya ta addini. Wa man ahabba Umar, wanda ya so Umar, faqad awdaha sabila, ya bayyana hanya. Wa man ahabba Usmana, wanda ya so Usmanu, faqad istanara bi nurillahi, ya haskaku da hasken Allah. Wa man ahabba Aliyan, wanda ya so Ali, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, ya yi riko da igiya mai ƙarfi, radiyallahu anhum. Wa man qala alkhaira fi ashabi rasulillah, wanda ya faɗi alkhairi game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, faqad bari'a minan nifaqi, ya barranta daga munafinci. Yanzu din ne saura minti 5 ko? Wannan minti 5 ɗin farko Abdurrahman ne yake ce ma ka ce mun saura minti 5. Ka ji tsoron Allah, ai ina kallon ku. Kuma sai mun kai insha Allah. Faslin rabewa insha Allah. Wa amma manaqibus sahaba, amma falalan sahabbai da darajansu da matsayinsu, wa fada'iluhum, da falalarsu, fa aksar min an tuzkar, ai sun fi ƙarfin a ainihin ambace su, suna da yawa. Wa ajma'at ulama'us sunna, malaman sunna sun yi ijma'i, anna afdalus sahabati al-asharatul mashhud lahum, cikin sahabbai mafiya falala sune wa'annan guda goman da Annabi ya musu shaida. Wa afdalul ashara, fiyayyen cikin goman nan sune Abubakar, summa Umar bin al-Khattab, summa Usman bin Affan, summa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'ina. Wa la yashukku fi dhalika illa mubtadi'un munafiqun khabithun, ba ne shakka akan wannan sai dan bid'a munafiki batacce. Wa qad nassa an-nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi fi hadith al-Irbad bin Sariya, haythu qala, yace: alaikum bi sunnati, ku riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidina, da sunnan khalifofi na shiryayyu, al-mahdiyyin min ba'di, wa'anda suke shiryarwa bayana, addu alaiha bin nawajizi, ku riƙe su da haƙoranku na ciki turame, wa iyyakum wa muhdasatul umuri, ku kiyaye ƙirƙirarrun al'amurra. Alhadithu. Wal khulafa'ur rashiduna, khalifoshi fi shiryayyuhum, Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Wa anzalallahu fi fada'il Abi Bakar radiyallahu anhu ayatun min alqur'ani, akwai ayoyin alqur'ani ma da Allah ya saukar da suke nuna falalar Abubakar. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: wala ya'tali ulul fadl minkum. Ittifaqan ulul fadl shine Abubakar. Masu falala daga cikin ku kar su ƙi, shine wala ya'tali, kar su ƙi. Wasa'a, masu yalwa, an yu'tu ulul qurba, kar su ƙi ba dangin su dan sun musu sharri ko sun yi wa ƴaƴansu sharri. Wal masakin, ko da miskinai. Al'aya. La khilafa anna dhalika fihi, ba saɓani, ittifaqan Abubakar shine ulul fadli. Fana'atuhu bil fadli ridwanullahi alaihim. Wa qala ta'ala saniya ithnaini idh huma fil gari, kowa ya san Abubakar ne na biyun cikin su biyu. La khilafa aidan anna dhalika fi Abi Bakar radiyallahu anhu, shaida lahu rabbu bis suhba, Allah ne ya shaida cewa shi Abubakar sahabi ne. Wa basharahu bis sakina, kuma ya mai ainihin albishir da cewa fa anzalallahu alaihi sakina. Kaga bai ce fa anzalallahu alaihi ma ba, a'a, shi kadai Abubakar din shi aka saukarwa da sakina. Kaga wannan wata shaida ce ta musamman daga Allah. Wa hallahu bi saniya snaini, ya sanya mai suna, ya mai kwalliya da saniya snaini. Kama qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, man yakunu afdalu min saniya snaini Allahu thalithuhuma. Wa ya isa ya fi na biyun mutane biyu ɗin nan wanda Allah ne na ukun su? Wa ya isa ya fi Abubakar? Wa qala Allah ta'ala walladhi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. To alladhi ja'a bis-sidqi shine annabi. As-sidqu ya zo da alqur'ani, wa saddaqa bihi Abubakar. Ulaika humul muttaquna, ai wannan su ne masu tsoron Allah. To sai malam zai turmuje hancin yan Shi'a. Abu na ƙarshe da zai kawo shine yadda 'yan Shi'a Isna Ashariya ke cewa su suna bin Ja'far Sadiki ne. To zai kafa dalili da Ja'far Sadiki, da shi za a gama magana, da ma shi za a rufe littafin. Ya ce wa qala Ja'far Sadiq, Ja'far Sadiq jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la khilafa, babu saɓani, annal ladhi ja'a bis-sidqi, wanda ake ce wallazi ja'a bis-sidqi rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama, wallazi saddaqa bihi Abubakar ne radiyallahu anhu. Wa ayyu manqabatin ablagu min dhalika fihim, wace daraja ce tafi haka? Radiyallahu anhum ajma'ina, Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Suna ta ƙoƙarin taɗiye ni malam, ba a taɓa ina karatu ana tambayoyi irin na yau ba. Ni kuma na zo da niyyar sai na gama. Tun da na fara karatun can, tambaya daga nan, tambaya daga can, tambaya har da kai. Kai ma ba dan na datse ka ba, amma shi ma Malam Abdullahi so yake tambaya. Ga masu ɓata sunnan nan, shi ma kanshi ba dan na tankware shi ba. Na a to ai na za ku hana mu sauka ne. Ni kuma yau na zo da niyyar sauka, don haka da niyyata na zo. Ina Malam Abdurrahman, zo nan. Saboda mun yi sauka yadda na faɗa cewa za mu fara da littafin At-Targhib wa Tarhib. To cikin malamanmu na wannan masallaci ga na Malam Umar Usama.
Masha Allah.
Eh, za mu gama rabawa. Idan Malam Abdullahi bai samu ba, shine dama ba sai ya samu ba. A shi Malam Abdullahi dama ban da shi. Wannan kaga mai farar rawanin nan regular attender ne, miƙa me. A'a, ƙwarai ko regular attender ne. Da Allah ka bashi kaji, kai da baka sa fararen kaya. A'a, kai malam naka fana nan. Eh, ai sai yadda kai da shi. Eh, gaskiya. To Malam Abdullahi a bashi. A'a, kai ga malami na nan, ban ba malami na ba.
Malam Musa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Bari wannan mai kala daban-daban din shi za a ba Malam Abdullahi. Yawwa, gashi wannan na Malam Musa ne. Yawwa, ina wanda yake haɗa min shayi? Malam Usmanu. A'a, gashi can.
Masha Allah.
Eh? A'a, shi na sa shi a makaranta. Shi da yake haɗa min shayi nan abin nan. To in aka ji daɗin karatun ba shi ya haɗa shayin ba? Ai shi ya haɗa shayin ne. Kai, to lalle fa kaka ƙara kaka. A kai na baka naka? A'a. To ga naka.
Yawwa. Jazakumullahu khairan.
To gashi Malam Abdullahi, a ba Malam Abdullahi? Malam Abdullahi? To bari a bashi wari wari. To insha Allah sati ne zuwa za mu fara wannan littafi at-targhib wa tarhib. Insha Allah. A zan ƙara ba da littafi insha Allah, in Allah ya kai mu zan ƙara bayarwa. Eh, dan da akwai wanda lalle ba sa fashi, na san su da kyau.
Yawwa, kana kawo gaisuwa ko? A'a, nema alkawari zan baka. In ma na fita yanzu ka biyo ni ka karɓa. Yawwa, to amma shi kaɗai zai biyo ni don ina da uzuri. Na'am, to insha Allah, alhamdulillah, mun yi saukan wannan littafi. A kowane kwafi ɗaya nan da kuka gani ₦13,000 ne. Kowane kwafi ɗaya nan 13,000 ne. So ana dai so dai a gade wannan amana ce na addini da muka ɗauko. Malamanmu sun karantar da mu fi sabilillah, ba mu biya su ba. Sannan kuma mun samu bayan Allah sun ta taimaka mana da littattafai. An muka zo dai muna ta samun daman da muka samu. To hakan nan su ma wannan kyaututtuka da kuka gani ba daga gare ni ba ne ni kaɗai, da haɗin gwiwan waɗansu bayan Allah ne duk aka yi wannan kyaututtuka. Ba ni kaɗai ba ne, da akwai haɗin gwiwa na bayan Allah da suka abin nan. Kai baka zuwa makaranta banda kai, yau yau ka fara zuwa. Na'am. To malam zai baku. A nan su uku ɗin nan a jere? To shikenan, a su huɗu kenan. To zan baku naku, malam ne ya ce a baku, da kai kaɗai zaba, amma ko huɗu. Yanzu in na fita kai za ka karɓa. Za ku karɓi naku gaba ɗaya a hannun shi. Ka san shi ba Fulatani ne ɗan uwana. Yau shi yasa. To alhamdulillah, malam, mun yi saukan wannan littafi. Zan sauka daga kan kujera na ba malaminmu domin ya rufe mana a karatun gaba ɗaya. Akaramakallah, bismillah. Amin malam. Amin, amin malam. Bismillah malam, in ka zauna.
Malam ya yi ƙoƙari ta yi. Malam ya gama kaba'ira yau gaba ɗaya.
A inda an ce na gama to na yadda. Idan dai ba an ce zan yi kaba'ira ba ne to da sauƙi. Ina. Masha Allah.
Alhamdulillah.
Sauri nake suna taɗiye ni.
Eh, ai.
Sauri nake. Dan ma dai yau Malam Abdullahi ya kare ni. Dan da Malam
Karatun littafi irin wannan ba a gama shi, domin ya shafi rayuwarmu ne gaba ɗaya. Ni shawarar da nake bayarwa shine kowa ya je ya sake sayan shi, ya dinga bin shi, ya dinga bin kaba'irar nan ɗaya bayan ɗaya. Abin da ya fahimta ya fahimta, abin da bai fahimta ba, tunda akwai ana recording, akwai audio, akwai video ɗin shi da shauransu. Kuma ko shafin masallaci mutum ya koma ya ɗauka, zai bi zai samu dukkan karatuttuka. To kaga sai mutum ya ɗauki littafin a tsanaki a gida, sai ya dinga bin babi bayan babi, yana kallo, yana bi. Wataƙila ma abin da ya shafi shi da iyalansa, sai su zo su zauna su saurara, suna bin littafin suna kallo, sai yana ɗan musu sharhi. To in Allah ya yarda sai ka ga mun rage abubuwa da dama. Domin wannan littafi gaskiya ba ƙaramin littafi ba ne, kuma abin da ke cikin shi abubuwa ne wanda shike in ba mutum ya tuba ba, to Allah maɗaukin sarki in ya kama shi da laifi a kai, don an ce alkaba'ir, alkaba'ir jam'u kabira, kabira su ne manya-manyan laifuffuka wanda Allah ya alkawari cewa idan mutum ya bar su to zai yafe mishi ƙanana. Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. To sai ƴan ƙanana, ƴan ƙananan kuma kai baka isa ka yanke ka ce wannan ne ƙarami, wannan ne babba ba. Annan dai an lissafa mana ga manya, to ƙananan kuma fa, wataƙila shi ƙanƙanin da kake rainawa, idan kana mutum yana yin shi, yana yin shi, shine zai zo ya zama babban kuma. To saboda haka ilimi ana yin shi ne ba dan kawai a ji shi a bar shi aiki. Yanzu za mu shiga da su cikin labirare namu, za mu je mu ajiye su a cikin labirare insha Allah ta'ala. Sannan duk littafin da aka kammala na masallaci ne, wanda ya san ya ɗauka to ya dawo da shi, saboda littafin masallaci waƙafi ne, waƙafin masallaci kuma na masallaci ne. Kamar yadda muka gaya muku yanzu ga ƙur'anai mun gaya muku muna da su, har yanzu ba mu iya zuwa mun zo mun saka su ba, saboda muna ta tunanin sai mun samu hanyar da za mu taimaki wa ƴan uwanmu wanda suke ganin kamar in sun ɗauki kayan masallaci sun ɗauka kawai shikenan sun ci bulus. To ba wai in aka ƙyale suka ɗauka ba an taimake su ba ne. Saboda haka unsur akaka zaliman aw mazluman, so kaga muka hana su. To wannan yana da matuƙar muhimmanci insha Allah ta'ala. Dukkan littafin da ake karantawa yanzu alhamdulillah muna da su.
Suna nan yanzu a library, ko ɗazu da ban shigo ba, ina nan ina ta sake warewa. Na yi mamaki, akwai littafan da rabona da ganin su ya fi shekara 30, amma ga su nan yanzu suna nan. Wani ma sai ka sa gilas kafin ka karanta shi, saboda kaman maktuta ne, kaman ba a riga an buga ba. An buga amma rubutun irin bugu na da ne, ba zai sa mutum ya ji sha'awan karanta ba. Amma ilimi dama dole ne mutum ya zauna ya karanta shi. To saboda haka muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mana irin su shi Malam Kadi, wanda yake gaskiya zai wahala ka samu mutum ya kai irin wannan matsayi nashi, kuma ya zama cewa a kullum ka gan shi ina kake wajen karantarwa. Ba fa a nan kawai ke karantarwa ba, ba kuma kawai a rana ɗaya ba sau ɗaya kawai ke karantarwa ba. Na sani ana sallah asubahi zai tashi daga anguwansu ya tafi Tudun Wada da asuba ya je karantar, ya je a masallacin anguwansa, ya yi a ina ne, ya yi a ina ne. Sannan kuma kar ku manta alƙalancin idan aka zo ba ordinary alƙali ne kawai da zai yi abubuwan shi ba, sai abubuwa sun faskara sun faskara a kawo musu. Wani lokaci sai mutum ya karanta shafi 300 na shari'a ɗaya. Ya zauna an rubuta, ya zauna ya rubuta, ya zauna ya karanta, ya karanta, ya karanta abin nan saboda me? Saboda su ne ƙarshe. Idan suka yi to kuma lamari ya ɓaci. Idan ka ga mutum bai haye ba a nan to zai sha wahala. To saboda haka kaga amma mutum duk da haka ya ce ya bar lokacin shi, lokacin yana da tsada ƙwarai da gaske. Ina kimanta masa lokacin shi. Saboda haka duk lokacin da ya zo yana karatun a ƙyale shi karatu ɗin iya abin da zai iya yi. Sa'an nan wani lokaci kun ga yana makara, sai mu bashi uzuri. Dan mutanenmu suna da saurin ƙagara. Kai ne ka zo neman ilimi, wanda zai baka ilimin bai zo ba, amma ka zo kana ihu kana surutu. Sai muka koma a Larabawan ƙauye wanda suke kwala wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira a bayan gidansa, ya Muhammad fito. To kaga abin da ya kamata shine in muka zo malami ya zo alhamdulillah, in bai zo ba muna dai da ladan zuwan mu, sai mu zauna. In bai zo ba sai mu ɗauki littafin mu mu yi nazari. In ba za mu iya littafin nazarin ba, nazarin littafin mu, mu ɗauki Qur'ani mu karanta. Ba dai za mu yi asara ba, duk wanda ya zo nan ba zai asara ba. Ko ka yi uffan ko baka ce uffan ba, da ka zo ka zauna ma ka yi shiru kawai, ana rubuta maka kana sallah ne. To saboda haka don Allah mu dinga yin haƙuri wani lokaci idan muka ga irin wannan. Sannan kamar irin wannan yanzu an makara, kaga an kai har lokacin da bai kamata ba. Sannan ga Malam Ladan yau ne za mu rufe, kuma ya yi wa mutane nan masallaci wani lokaci zuwa lokaci akan wa mutane mene training akan abubuwa. Yanzu an musu training akan kiran sallah, wanda aka musu training akan kiran sallah nan muka ce a bari, a bari, a bari. To saboda haka kun ga za mu sake ɗan ɗaukar lokaci domin za a kira su a ba su certificate ɗinsu, a sallame su saboda sun iya, sun ƙware, alhamdulillah. Dama certificate ɗin kawai za a ba su. To sai muka ga muna da extra littattafai masu muhimmanci, muka ce to bari mu zo da su, su ma duk wanda aka bai certificate ɗin shi a haɗa mishi da littafi a hannun dama a bashi. Saboda haka ina fata da ya fita ce ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Muna fata duk wanda yake wannan wuri Allah maɗaukin sarki ya sa mu ta ranar tashin kiyama mu fito muna ihu muna cewa ha'u muqra'u kitabiya, muna addu'a muna cewa to dama mun san mu za a ba mu wannan littafin a hannun mu da dama. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki da mu da ku da kuke nan da ku da kuke kallon mu a duk inda kuke, muna fata Allah ya tattara mu ya sa mu a cikin aljanna. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allah yana sa wani a cikin aljanna saboda wani. Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi. Sannan muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sake bashi tsawon kwana da nisan kwana. Wannan littafi da za mu sa a gaba a targhib wa tarhib, shi ma muna fata Allah maɗaukin sarki sa yanda muka ƙarshen wannan har sau biyu mu ga shi ma ƙarshen wancan. Ni da ban taɓa jin mutum da zai ce shekara ta ƙare ce to mun ina ganin daga wannan karin shekaru na sun ƙare shi kenan ba wani abu. Ko sallah ce ta zo ko na azumi ko na babban sallah ka ji Allah ya mai. A kullum Allah ya maimaita mana ba ko kuma tsohon tsoho ba zai ce Allah kada ya maimaita mishi ba. Allah ya maimaita mana, ana cikin hakan ne da har azazuwa tafi. Yau wata ran ba zai maimaitu ba. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sanya albarka ciki. Kuma wanda kuke ɗaukan wannan hoto kuke watsawa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Domin addalu ala alkhairi ka fa'ilihi. Wani O, iyayen kaji? To malam ya ce iyayen kaji da iyayenmu dukanmu, ai duk wanda ka gan shi nan mutumin kirki ne, iyayensa suna gadara da shi. Yawa, saboda haka iyayenmu duka Allah ya saka musu da alkhairi. Duk ayyukan da muka yi na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya sa su ma su samu ladan. To ina gaba tare da mun ɓata lokaci ba, kafin a yi addu'a za a miƙa abin magana domin mu ji waɗanda suka yi nasara a cikin wannan abin nan ɗin insha Allah. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa masu albarka, wannan garaɓasa da muka samu ta hannun kadi, muna fata Allah saka mai da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon amfana da irin waɗannan karatuka da ake bayar. Wannan halka da take cikin wannan masallaci ƙarƙashin shugabancin Sheikh Dr. Muhammad Adam Suleiman, Allah ya saka mai da alkhairi. Domin akwai halka da yawa na Alƙur'ani mai girma, an samu yara da suke haddace littafin Allah, wayannan kuma an musu training akan kiran sallah. Mun san kiran sallah ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Wallahi da mun san matsayin kiran sallah da mun yi kokowa da ladan. Wani lokacin ya kira mu ma mu kira. Saboda duk kiran sallah da aka yi akwai alkhairi mai yawa. Ina fata Allah saka mu da alkhairi. To akwai wanda za a karanta da wannan abin da suka yi na ƙoƙarin kiran sallah. Kun kar ku manta a shekara ta 2020 da 2013 an yi wannan training har sau biyu. Aka yaye ɗalibai guda shida na farko, na biyu kuma aka yaye guda 11. Akwai kuma a wannan shekara 2014 shi kuma an yaye ɗalibai 15, su ne za a ba su takardunsu a hannun dama kamar yadda Chief Imam ya faɗa. Muna fata Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. To sai da na farko wanda za a ba shi littafin sa hannun dama, wannan certificate nashi, Nuruddin Lawal Hafiz, wanda Chief Imam zai mika mishi ko na da suna da yawa.
Na Malam Nuruddin akwai?
Ma Nuruddin Hafiz.
Akwai na ɗaya ne da na biyu ko an dai? Okay. To Malam Nuruddin, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya sa duk kiran sallah duk abin da zai shaida maka ranar tashin kiyama. Ta samu ɗaya daga cikin su wanda zai mana kiran sallah yanzu.
Sai Usman Muhammad.
Oh, malam, ga littafin.
Usman Muhammad shi ma ya fito don ya karɓa lokaci.
Ga wannan littafin, Mustalahu Tamkinil Mar'a.
Sannan Ibrahim Isa shi ma ya shirya tahowa. Usman Muhammad.
To, Malam Usman.
Sai Ibrahim Isa kamar matso kusa.
Barka kamar yadda muka faɗa a cikin
Sai Ibrahim Isa. To sai malamin mu a Sheikh Murtada Nasir zai gabatar ya mika wannan. Ibrahim Isa yana kusa? Ko mu kira wani?
Eh, to a kira wani. Ko ya taho?
Ya taho?
Da akwai littafin to malam zai dinga miƙo ya zo daga nan wurin.
Sai Ishaq Umar Usama.
Na'am, barakallah. Ah, masha Allah, wannan ɗana ne.
Yawa.
Eh, wannan ɗana ne, yana ina? Masha Allah. A'a, littafin iri ɗaya ne?
Sai Nafi'u Salis Shu'aib ya zo kusa shi ma.
Masha Allah, masha Allah, barakallah.
Nafi'u Salisu Shu'aib.
Jamil, jamil. Na'am. Masha Allah, masha Allah, barakallah.
Sai Umar Faruk Ibrahim. Daga wannan insha Allah sai Malam Abdullahi. Shi ma zai miƙa.
Sai kai kuma shi wannan bai zo ba.
Umar Faruk bai zo?
Ka aje ni.
Baya gari to.
Yawwa, ya zo wurin.
Sai Muhammad Amin Usman wanda Malam Abdullahi Aliyu Abubakar zai gabatar.
Na'ibi, Allah saka da kai. Sai Bukhari Muhammad, shi ma ya ƙoƙari ya zo saboda lokaci. Bukhari Muhammad. In baya kusa, Salisu Salihu Salihu.
Ma baya nan.
Salihu Salihu baya nan? Salihu Salihu. Bukhari Muhammad ba mai karɓa? Sai Abdulkadir Ibrahim Hamisu.
Waye gaba?
Abdulkadir Ibrahim Hamisu.
Khair insha Allah. Barakallahu.
Sai Muhammad Kamaluddin Musa.
أنت كمال دي؟ خير.
Ha?
عبد القادر إبراهيم.
An karɓa.
تفضل، خلي حتى نعيد.
Kamaluddin.
بارك الله فيك.
Kamal Muhammad Kamaluddin Musa, gashi nan.
خير إن شاء الله. بارك الله فيك. خير إن شاء الله. جزاكم الله خير. Malam Musa.
Malam Musa shi ma zai gabatar. Bilal Hussein Muhammad. Bilal Hussein Muhammad. Masha Allah. Masha Allah ya Bilal. Zai kira sallah kenan ko? Da Bilal. Buhari Muhammad bayanin ku ce ko? Sai Nazifi Rabi'. Nazifi Rabi'. Sai Shu'aibu Aminu Usman. Shi ma ya zo kusa da Allah saboda lokaci. Shu'aibu Aminu Usman. Sai Muhammad Umar Usama. Muhammad. To alhamdulillah, malam sun riga sun abun nan. Zan miƙa abun magana ga Chief Imam. To. Waye zai kira sallah cikin su ko lokaci ya riga?
A ba shi, a kira waye zai ba shi malamin nasu.
Na'am, to.
Malamin da ya karantar da su.
Malam Murtala zai miƙa ladan. Ya yi ƙoƙari gaskiya wurin karanta, muna samun ladanai yanzu a unguwannin da yawa.
Masha Allah.
Allah saka da alkai da sauran unguwanni ma da sauransu.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Kan ka lafiya. To addu'a ba wani abu na ko? To kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Abin da akan kuma wannan jami'a mai albarka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan lada na ladanci da ake samu mai ɗimbin yawa, ladan ya kira sallah a bashi lada 60, ya tada iqama a bashi 30, ya zama nawa kenan? 90 duk yini ba. Wanda ba ƙaramin matsayi ba ne gaskiya, kuma zai tashi gobe kiyama ya fi kowa dogon wuya. Muna fata Allah ta'ala ya azurta mu da irin wannan aiki na alkhairi. Shi Malam Abdulrahman da ya baki ƙoƙarin shi ma Allah saka mai da alkhairi. Wannan littafi da muka kai ƙarshe na alkaba'ir, muna fata malamin da ya kanta da mu Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Allah kai albarka cikin zuriyarsa, shi ma Allah ya fita mai da zuriya malamai wanda suka bi shi tabbatuwa akan sunan manzon Allah. Iyaka wanda Chief Imam ya kawo mana, bayan Allah suka tsaya tsayin daka, labirarin nan gashi an gama, ga littafai an za a kawo, an sun riga sun zo ma. Muna fata Allah saka musu alkhairi. Masu kawo abubuwa da yawa na mai da ake amfani da shi don samun haske, da masu shara da turare da sauransu, ga sunan da yawa. Allah kai musu albarka, Allah ka sanya albarka cikin rayuwarsu. Masu taimako da dukiyarsu da iliminsu, Allah ta'ala ya ƙara taimaka musu. Mu da muke zuwa mu saurara, mu ma Allah ke albarka cikin ilimin, Allah ka ba mu ikon amfani da wani ilimi namu. Wanda suka taimaka suka ba da littattafai don mu karanta, muna fata Allah saka musu alkhairi, Allah ka yi albarka cikin zuriyarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا.
يا رب العالمين بما فعلنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحمك رحمك بنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.